Ba mu da makarantar kirki, ba mu da asibitin kirki, har gobe da shi ake mana kamfani, ba mu da hanyar kirki, ba mu da wata ma'aikata wanda za a ce gata ta kirki, ba kuma ma'aikatan wanda za a ce gashi wannan ma'aikatan sun fi kowace ma'aikata kishi. Dan munum dimokuraɗiyya ake yau shekara 26, a babban kunya wanda yake cewa har yanzu abin da sojojin suka yi a kashi a ƙarancin mulkin su, har yanzu soja ɗaya da ya shekara 6 ya tafi ya mutu, da sojan da ya shekara 7 zuwa 8, Babangida, a shekara 26 ɗin nan da aka yi, har yanzu a aikin su an kasa su kashi biyar, ba a yi kashi ɗaya ba a cikin shekara 26. Wannan abun kunya ne. Duk mutumin da yake da shekara 45 zuwa shekara 50 ya san wannan abun, ya san wannan magana. Amma gashi yanzu daga cikin shekarun mu 50 50 ba wani abu, an cinye mana shekara 26 a banza. Ba mu da makarantar kirki, ba mu da asibitin kirki, har gobe da shi ake mana kamfani, ba mu da hanyar kirki, ba mu da wata ma'aikata wanda za a ce gata ta kirki, ba kuma ma'aikatan wanda za a ce gashi wannan ma'aikatan sun fi kowace ma'aikata kishi a ƙasa, wanda suke da dama dama. Babu wani wanda ya riƙe wani mukami wanda zaka ji ya ce gashi lokacin da nake mukami a ni matsayina wani, ga abin da na yi, ga abin da na yi, ga abin da na yi jihar Kaduna, sannan ga abin da na gyara, ga abin da gyara, ga abin da na kawo a tarayya. Lokacin da waɗanda suka zo suka mulki ƙasar nan na farko, takardun su duka ba su wuce elementary certificate ba, shine primary certificate da testimonial. Ka fahimta ko? Waɗanda suka yi nisa shine suka tafi parliamentary ga baki ɗayansu, ba wanda ya wuce aji biyu zuwa aji uku, wato zuwa JSCE. Amma suka gina maka university da ka fito har ka zama farfesu a ciki, suka gina maka abin da ƙasar ka ta ginu da ƙasai har ta kasance cewa tana ci da wasu ƙasashe a Afirka, suka gina maka wurin kwanciya, suka sama maka tsaro, suka sama maka malafiya da magunguna kala daban-daban. Amma kai ga shi ana certificate babu amfani, ilimi babu hankali, ta bakin wata waƙa a Shata, ilimi babu natsuwa, certificate ba nauyi, ba daraja, ba amfani. Ba abin da ke ba su dama sai dai ya za su sata, su gina gida, su sayi motoci, su tafi ƙasashen waje, su abun da ya kamata su gama. Ba ruwansu da 'ya'yan 'yan uwansu, ba ruwansu da 'ya'yan makotansu, ba ruwansu da ba. Amma a da mutum ɗaya anguwa sai ta tare 'ya'yan unguwan kakaf, sai sa su a makaranta. Kuma abin da ka zaka ga yana tebur gare shi, wani gora yake sayarwa, wani kuma omo, wani tire da ake, amma ya sa yara a unguwar sun fi 20. Irin albarkacin karatun da muka ci kenan. Amma mu muna da dama, muna da yanayi yanda Allah ya ba mu wanda doka bata hana ba. Ko wani yanki na ƙasa ka ba da aiki, a ɗauki aikin. Yanzu aikin an daina ɗauka bayan an gama koran aikin, sannan kuɗi ya hauhawa, sannan gwamnoninmu sun ƙi mana bayanin kuɗaɗen da ake ba su da aka ƙara musu. Lokacin da wata rana Senate President ya fito ya ce sun yi approving ɗin kuɗi, sun ba kowane gwamna biliyan 30 30, gwamnonin nan kamar su kashe shi.
Kun tambaye su?
Haka suka koma aka je aka yi wannan abubuwan. Haka shugaban ƙasa ya ce kowace jiha ya bata biliyan 500 biyar. Haka suka mishi ja, suka ce a'a, ya ce jiha gaba ɗaya Najeriya. To saboda haka wa'annan su ne shugabanninmu, su ne kuke tunanin mu ƙara maimaita da kai. To duka sakamako zai zo. Wannan dakacin kutu ne da muka buɗe, amma kafin mu tantsara kutu nan da wata 4 akwai abubuwan yi.